Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'an tsaro kashi na 15. Amina ta murmushi ta ce, "A'a, kawai ni nake mata." Maman Saudan ta ce, "Ai ni ba na son Saude da dinga saka ki irin wannan wahala. Yanzu ki saki kitson nan ki ci abincin nan." Amina ta ce, "Ina da Allah ki bari na ƙarasa mana." Maman Saudan ta ce, "A'a, sai fa kun ci abincin nan sannan za ku ci gaba da kitso." Babu yadda Amina ta iya, haka ta saki kan Saude ta buɗe kwanon abincin ta fara ci, domin dama yunwa take ji sosai. Babar Saude ta dinga kallon ta kai ce ganin yadda take loma. Gaba ɗaya tausayin Amina take ji. Yarinyar ta rame ta bushe duk ta yi baki. Ta kuma ƙudura aniyar insha Allah sai ta tambayi Amina garinsu da unguwar da take. Ko da cikin dabara ne sai ta taimaka mata ta fitar da ita daga wannan kunci na Kabiru. Anya ko iyayenta sun san ko tana cikin wannan hali? Amma kuma da iyayen da suka san me suke ba za su taɓa ba Kabiru auren Amina ba, saboda gaba ɗaya bai cancanta ba. Yarinyar ga ta tabarkalla masha Allah, amma ta ƙare auren Kabiru. Duk da ba sanin Kabirun ta yi sosai ba, don ba taɓa zuwa gidan ta da shi ba. Tana tunanin ma anya yana kwana a gidan? Gaskiya ba lallai ba, dole gaskiya ta san yadda za ta nemi gidan su Amina. Bayan DCP ya gama sauraron Sajan Jabir, tuni ya ajiye waya ya ɗauki key ɗin motar sai fito ya kira ASP Anas, ya ce su wuce hanyar Rigasa. Bayan ya miƙa masa key ɗin, ASP Anas ya karɓa cikin girmamawa suka wuce parking lot, ya ɗauki motar ya fito ya buɗe DCP. DCP ya shiga, shi ma ASP Anas ya sauri ya shiga. Sannan yawa motar key suka wuce hanyar Rigasa da mugun speed. Babu jima suka isa. Suna zuwa suka tadda Sajan Jabir da Ƙofar Audu a bakin gate ɗin gidan. DCP bai tsaya jiran ASP Anas ya buɗe masa ba, ya fita daga cikin motar cikin sauri. Suna ganin su suka sara wa DCP suka ga da ASP Anas cikin girmamawa. DCP ya ɗaga musu hannu ya tsaya daga gefe shi da ASP Anas. Ƙofar Audu ya fara ƙwanƙwaso gidan Sajan Jabir kuma ya fara zagaye wurin. A lokacin da su DCP suke tsaye a wurin, Ƙofar Audu kuma yake ƙwanƙwasa gida. A lokacin shi kuma wanda ke cikin gidan sun yi nisa cikin alfashi da suke aikatawa. Ganin ana buga gate ɗin babu ƙaƙƙautawa tun ba sa ji suka fara ji, cikin ɗan mamaki tashi da kan Heni da ke kwance rashe-rashe. Ya yi tsaki kawai an tsaida shi. Ya miƙe shiga toilet ya fara tsarkake jikinsa, bayan ya fito ya gaban wardrobe. Ya sauya kaya, har lokacin ba fasa buga gidan ba. Ya ƙara sakin tsaki har lokacin a karo na babu adadi. Yana mamakin waye ke knocking gate haka, ko dai Haidar ne ko kuma Salim. Su kuma idan su ne za su kira shi, kuma ai suna da key ɗin gidan ma. Ya cika da mamaki sosai. Bayan ya shirya ya nufi gaban mirror ya ɗauki key ɗin gate ɗin ya hanyar fita domin ganin wani jaki ne ke buga masa gate haka. Heni ta miƙe ta nufi hanyar toilet tana cewa, "Baby, wa yake knocking kamar zai ɓalla gate?" Ya banza ya ƙyale ta ya fita daga ɗakin. Ganin bai kula ta ba yasa ta shige wata toilet domin watsa ruwa ita ma. Yana fita kan fahim kamar ƙara gidan bugu suke. Cikin hasala bayan ya ƙarasa ya ce, "Wa ke buga mutane gida haka ne bugun hauka?" Aka yi shiru, ya yi tsaki cikin hasala ya sake cewa, "Ba za yi magana ba?" Cikin ɓacin rashin ɗa'a irin na mutumin. DCP ya ce, "Baƙi ne." "Su waye za su zo?" Jabir ya ce, "Idan ka buɗe za ka gani ai." Ya yi tsaki har ya juya zai koma saboda ganin babu amfanin buɗewa tunda shi bai da wani zai zo ba, shine ya sa ya juyo. Sai kuma ko me ya tuno ya sa ya da ya ƙarasa bakin gate ɗin ya sa key ya buɗe. Ido huɗu suka da DCP wanda ke kallon sa daga sama har ƙasa. Shi ma kallon sa yake ganin jami'an tsaro a ƙofar gidansa. Sai kuma ya ba sai ya fara kalle kalle irin ya ga su waye suke nema na. DCP ya ce, "Mu ne." Ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Ban gane ba, ta za ku zo wajena?" "Saboda muna son magana da kai." Ya ɗan taɓe baki ya ce, "Ok, ina ji." DCP ya ce, "Maganar ba ta nan ba ce ba." "So ta ina ce?" Ya ɗan yi murmushin gefen baki gani yadda ya wani tsoke fuska kamar ba a gaban jami'an tsaro yake ba. Sai kuma ya dawo serious ya ce, "A ofis ɗinmu muke son mu tattauna da kai." Mutumin ya yi tsaki ya ce, "You are not ready to talk me. Idan har sai na je ofis ɗinku ne, sai ka ci wani criminal? So idan ba za ku yi magana a nan ba, za ku iya tafiya." Daga haka ya fara ƙoƙarin mai da ƙofar ya rufe. Sajan Jabir ya wani riƙe ƙofar cikin ɓacin rai ya ce, "Har mu za ka dinga ɗaga murya?" Mutumin ya wani ƙara tsuke fuska cikin ganin ƙarfin halin jami'an tsaron ya kalli Jabir. Ido cikin ido ya ce, "Kai, har zan riƙe ƙofa kai ma ka riƙe? Ka san ko ni wane ne kuwa? Ko ka san ubana wane ne a jihar nan? Da ma ƙasa baki ɗayanta?" Sajan Jabir ya ce, "Waye kai, ɗan gidan uban waye kai kuwa? Babu ruwanmu da kai ko ɗan gidan uban wane ne, aiki ne ya kawo mu kuma shi muka zo yi." Mutumin ya wani tura Jabir har sai da ya kusan faɗuwa sannan ya bankin ƙofar. Kafin ya saka a ƙofar key, Ƙofar Audu cikin zafin nama ya tura gate ɗin da iya ƙarfinsa. Sajan Jabir ya ƙaraso da sauri ya shiga gidan. DCP mai mara masa baya ya ce, "Oya, arrest him." Jabir ya riƙe shi, Ƙofar Audu zai sa masa ankwa amma ya fara turjewa. Gani haka yasa ASP Anas ƙarasowa ya riƙe shi ma. Yana zakin su da suka sa masa ankwa ɗin. Wannan hayaniya ita ce ta fito da Heni daga cikin falon ta ga me ke faruwa.
Aiko tana fitowa ta ga 'yan sanda suna ƙoƙarin fitar da mutumin daga cikin gida. Ga kuma ankwa hannunsa. Aiko ta za ta koma. DCP da ya ganta ya ce, "Oya, je ka mota." Aiko ƙofar ya shiga gidan ya cako mohin da ke ƙoƙarin rufo ƙofar falon bayan ta shiga. Ta dinga kuka tana ita kuma mai tai. Ko sauraron ta bai yi ba, ya shiga da ita cikin mota inda aka shigar da mutumin da ke yana ƙoƙarin fitowa. Amma ina, Sajan Jabir ya shiga gefensa. Ƙofar Arda shi ma ya shiga ɗaya side ɗin da Hen take ciki. ASP Anas kuma yana direba seat, sai DCP a gefensa. Ya ja mota da mugun sauri suka bar wajen. Direct headquarter aka yi da su. Yau ma dai sai da goga suka je wani ƙauye suka afka mutane, suka kwashe musu yara daga mata har maza, kuma 'yan mata da samarin ƙauyen. Wasu kuma suka harbe su da bullet wanda kenan suka yi taurin kai. Wasu kuma suka yi musu yankan rago kamar yadda suka saba, haka suka kwaso su. Iyayensu suna gani, babu damar magana. Idan kuwa suka gigin magana, sai da su ji bullet a jikinsu. Haka suka tasa yaran nan gaba ɗaya suka ɗora su a motar da suka zo da ita. Sannan suka nausa cikin dajin da suke ajiye yaran. Sai bayan sun bar wurin sannan jami'an tsaro suka je wurin domin kai musu ɗauki, suka tadda gawarwaki. Shi ma CP ya je wurin saboda kiran gwamna da ya samu. Gaba ɗaya abin da ya babu kyawun gani. Suka ta ina za su ɓullo al'amarin. Gai su ma kullum al'ummar garin zagin suke, suna ci musu mutunci a social media. Ga gwamna shi ma ya takura musu da a dinga sa tsaro sosai. Amma gaba ɗayan ta'addan nan sun sayar da za su shammace su, su kai hari. Gaba ɗayan kasa gano matsalar daga ina take. Haka sa kwashi wanda aka yi wa raunuka aka kai su asibiti, wanda kuma suka mutu suka tattara su washe gari aka yi musu jana'iza. Alhaji Sunusi ne a tsaye cikin wani ɗakinsa na sirri. Yana shan jinin wata yarinya da ke sama, wacce aka sarƙayo ta daga sama a tsakiyar ɗakin wadda take ɗaure da igiya. Sai da ya gama shanye jinin nata tsaf sannan ya kwanto ta. Ya hanya ƙofar ɗakin da ita, fuskarsa ta yi jige-jige da jini da bakinsa. Bayan ya fito daga cikin wannan ɗaki mai bala'in duhu, babu komai a jikinsa. Daga shi sai wani ɗan zanin da ya ɗaura daga cibiyarsa zuwa kan gwiwarsa. Fuskarsa daga jan jini ta koma wani irin baƙi, babu kyawun gani. Bakinsa sai fita da wani irin baƙin jini yake mai guda-guda. Hannunsa ɗauke da wata yarinya wacce akalla za ta yi shekara 11, ya nufi wani ɗaki da ke opposite ɗin wanda ya fito. Bayan ya shiga, ya ɗaga kafet ɗin da ke malala a tsakiyar ɗakin ya ajiye gefe. Take tiles ya bayyana a wajen, ya ɗaga. Wani babban tiles wanda shi kaɗai ne wanda ba a jikin sauran yake ba. Take wani irin babban rami ya bayyana. Ya ɗauki yarinyar wacce babu alamun motsi a jikinta ya jefa ta a cikin ramin. Bayan ya jefa ta, ya miƙe fara zagaye wajen yana surutai. Sai da ya zagaya sau bakwai sannan ya maida tiles ɗin yanda yake kamar da. Kamar babu abin da yake ƙasansa, sannan ya jawo kafet ɗin ya ɗora a wajen, sannan ya fito daga ɗakin ya koma wani ɗaki. Ya cire wannan jan zanin sannan ya shiga toilet ya wanka. Bayan ya fito ya shirya kamar wanda babu abin da ya aikata. Ya shirya tsaf cikin manyan kaya ya fito Alhaji Sunusinsa. Bayan ya fito falon ya tadda bai suna ringin. Ganin goga ke kiransa ya saki murmushi har sai da haƙoransa suka bayyana a fili ya furta, "Aiki ya kammala kenan." Sai kuma ya ɗaga kiran. Daga ɗaya ɓangaren goga ya ce cikin takama da yanayin muryarsa, "Yallaɓai, komai normal. Amma yau ba zan samu zuwa ba saboda babu hanya. Za ka iya zuwa ka zaɓi wanda aka ce za a yi aiki da su." Alhaji Sunusi cikin murmushi ya ce, "Goga, aikinka na kyau, kullum ƙara kyau yake yi. Bai yi nadama ba na muka kawar da shi." Sai kuma ya ce, "Ka jira nan da ƙarfe 2n dare zan shigo." Daga haka goga ya kashe wayar. Alhaji Sunusi ya bi wayar da kallo. Sai kuma wani ƙyaƙyace da dariya ya ce, "Allah da ya kai mu ranar zaɓe." Bayan ya sauke wayar, Babaji Ali ne ya kira shi akan yana bakin gate. Haka ya je ya buɗe masa gate ɗin. Bayan ya yi fakin ya fito. Shi ma dai fuskarsa ɗauke da murmushi. Alhaji Sunusi ya ƙaraso kusa da shi. Suka rungume juna kafin daga bisani su shige cikin babban falon gidan. Bayan sun zauna kan kujera, Alhaji Sunusi da lokacin murmushi ne shimfiɗa kan fuskarsa ya ɗauko musu ruwa da lemuka da alcohol. Sannan ya zauna ya ce, "Babajo, kaji aiki ya kammala ko?" Babaji Ali da shi ma har sannan murmushi na kan mummunan fuskarsa ya ce, "Na ji labarin a duniya." Alhaji Sunusi ya tuntsire da dariya ya ce, "Kai haba, ka ce an baza a duniya." Babaji Ali ya ce, "Tun yaushe? Ka san 'yan Najeriya dama ƙir suke jira su ji abu. Ka ji yanzu da an yaɗa shi a social media." Alhaji Sunusi ya dariya ya ce, "Wallahi Babajo, sai na sa gwamnan nan kuka da idanuwansa. Kafin da wanda suke takamar wani AA Arab ɗin ya dawo, wallahi sai mun jijjiga jihar Kaduna. Sai mun linka abin da muke samu akan wannan kasuwanci namu tukunna. Idan ya dawo kuma sai mu sauya taku." Babaji Ali ya ce, "Sosai kuwa, domin idan sun san wata, ai ba su san wata ba. Wallahi sai sun raina kansu. Domin zagon ƙasa kawai za mu yi musu." Alhaji Sunusi wani irin murmushi ya ce, "Wai AA Arab ko? Wallahi idan ma BB Arab ne, sai ya raina kansa. Sai sun da na sanin ma dawo wasu ƙasar, domin sai mun kunyata shi." Babaji Ali yayi dariya ya ce, "Kai mai tama, wallahi ni kaina ina tsoron sharrinka." Alhaji Sunusi ya murmushi ya ce, "Ka sani bana yafiya ko ma akan waye ko?"
Baba Jali ya ce, "Ni kuwa na san wannan, kai da kawar da jinin ma, to waye kuma ba za ka iya kaudawa ba?" Alhaji ya yi murmushi, ya ɗauki kwaf ya tsiyaye ruwan gaban sa ya kai baki. Baba Jali kuma ya ɗauki kwalbar giya ya kai bakinsa. Baba Saude ce zaune a tsakar gidan Amina, wacce bayan ta gama mata kitson ta duba Amina ta ce, "Ni ko Amina, ina ne garinku?" Amina ta ce, "Zaria." Baba Saude ta ce, "Dama nan kusa ma kuke Zaria? Amma shi ne kin daɗe biki je gida ba?" Amina ta yi shiru ta rasa abin faɗa. Baba Saude ni tana lura da ita, ganin Amina ba za ta yi magana ba yasa ta ce, "A wace unguwa kike, Amina?" "Tudun Wada." Baba Saudan ta ce, "La, kin ga ko ni ma ina da wata yayata da ke aure a Zaria Tudun Wada. Wata ilma unguwar ku ɗaya. Kila ma ko kun san juna ban sani ba?" Amina ta ɗan zaro ido ta ce, "Allah Baba Saude, Allah sarki, online take." Baba Saude ganin za ta samu abin da take so cikin sauƙi yasa ta ƙara gyara zama ta ce, "Layin transformer." Amina ta ce, "La, ai ni ma nan nake, amma mu muna daga tsakiya. Idan kika ji zaki ga wata sola ta ruwa a wajen, to nan ne daidai ƙofar gidanmu. Za ki ga gidanmu mai bulun ɗin ƙofa." Baba Saude ta ce, "Allah, ai ko insha Allah in dai na je Zaria zan biya har gidanku na gaida babaki." Amina ta yi murmushi har haƙorinta na fita. Cikin jin daɗin wanda ya san unguwarsu ta ce, "Ai ku da zan baki saƙo ki kai wa babanmu." Baba Saudan ta ce, "Ai ko insha Allah zan je. Kwanan nan ma zan je domin zan je in duba ɗan yayin tawa da aka yi wa kaciya." Amina ta ce, "Ya sunanta?" Maman Saudan ta ce, "Maman Sara ake ce mata." Amina ta yi jim tana tunani ko ta san matar, amma kuma sai ta kasa tunowa. "Wallahi ban san ta ba." Maman Saudan ta ce, "Eh, ai da yake basu jima da koma layin transformer ɗin ba. Shi yasa." Nan dai suka ci gaba da hira. Amina tana jin daɗin Maman Saude ta san unguwarsu, har ma ta ce za ta je. Ita ko Maman Saude ta yi hakan domin kawai ta je gidansu Amina, amma kuma da gaske tana da yayi da take aure a Zaria kuma unguwar su Amina. Ƙarfe 12:30 jirgin su ya sauka a airport ɗin da ke garin Abuja, yayin da mutanen cikin jirgin suke ƙoƙarin saukowa daga cikinsa. Sannan hankali wani matashin saurayi ne wanda akalla ba zai wuce shekaru 34 ba yake saukowa daga cikin jirgin. Bayan ya shigo, ya shiga ɗan ƙarewa airport ɗin kallo. Ya ɗan tsaya ya kalli tsintsiyar hannunsa wanda yake sanye da wata tsadaddiyar agogo. Kamfanin Armani. Sanye yake da ƙananan kaya, riga da wando. Rigar milk color, wandon kuma coffee color wanda suka amshi fatarsa. Gashin kansa irin na Larabawa wanda ya kwanta lufa kansa baki ƙirin. Ya sha gyara ya fara kaɗa yana ɗan miƙewa tsaye. Ya fara tafiya cikin nutsuwa yana mai jin sanyi a ransa wanda ya rasa na menene. Amma kuma baya tunanin zai wuce na farin cikin ganin familinsa, musamman ma umminsa, wacce shafe shekaru bai ganta ba. Yana cikin wannan tunani wata Black Prado ta yi fakin a gabansa, tare da wasu ex Prado, da bayan mota da kuma motar police a bayan sauran. Ya daga kansa ya kalli arnayen motocin da suka yi fakin a gabansa. A daidai lokacin kuma saƙo ya shigo wayarsa, wanda ya mai da hankali kan wayar. Yana ƙoƙarin dubawa, direban ya fito ya ƙaraso gaban sai ɗan risina, sauran masu suka fito suka ƙaraso. Sai jami'an tsaron duk suka fito suka zo gabansa gaba ɗaya suka ƙame masa. Bayan ya gama karanta saƙon ya kalle su da CZ eyes ɗinsa, wanda suke farare fat kamar madara, ga ɗan ruwa-ruwa da ya ɗan kwanta a ƙasan idanuwan nasa, wanda ya ƙara idon nasa wani irin ziyartaccen kyau. Suka sara masa, ya amsa musu da ka, sannan suka rusuna suka ce, "Welcome sir." Ya jinjina musu kansa alamun amsawa. Ɗaya daga cikinsu da alamu shine babba, ya magana ya ce, "Ga motarsa, aiji ne aiko a ɗauke ka tun kafin ma ku sauka muke nan." Ya faɗa yana karɓar trolley ɗinsa da kuma briefcase ɗinsa. Bai musa ba ya miƙa masa ya hanyar mota da dai parking inda yake tsaye, domin da alamu ita ce wacce zai shiga. Domin tun kafin ya sauka aka ce za a zo ɗaukan sa. Yanzu ma saƙon da aka tura masa shine masu ɗaukar tasa na airport ɗin kuma su ne suka zo ɗaukar tasa. Haka ya shiga bayan an buɗe masa bayan motar. Sauran ma da suka yi sauri suka shige motar su. Bayan sun shiga suka bayan direban sa, cikin nutsuwa suke tuƙin. Har suka fita daga cikin airport ɗin gwanin ban sha'awa. Suka hau kan titi wanda babu hayaniya sai ƙarar tayoyin mota kawai ke tashi. Shi ko yana bayan mota ya ɗan jina da kujera yana latsa wayarsa. Ya ɗago ya kalli hanya. Yana tuna tsawon lokacin rabarsa da Najeriya. Ranar ta zume masa, ranar ba zai taɓa mantawa da ita ba rayuwarsa. Ranar baƙin ciki, ranar da aka fitar da shi daga ƙasarsa ta ƙarfi da yaji yana ji yana gani. Ranar da aka ci zarafin aikinsa, ranar da maƙiyansa suka yi dariya suka zuba ruwa a ƙasa suka sha. Ranar da aka raba shi da iyayensa da 'yan uwansa gaba ɗaya, har suka amince da ya tafin. Ba shi da dama zuwa gare su sai dai su yi waya ko bidiyo call. Har gwamnati da ta yi masa wannan rashin imani ta sauka, wacce kuma take kai a yanzu da ta hau lokacin bayan waccan ta sauka, suka ba shi damar dawowa aiki. Ya gwammaci dai ya zama sa'in da aka sabon masa sabuwar rayuwa. Maganar direba ya yi ne ya dawo da shi daga cikin tunanin da ya tafi, inda ya zuba masa ido. Direba sanar da kansa ya ce, "Samun zo."
Ya rumshe idanuwansa ya buɗe. Ganin an buɗe masa motar ya sa ya fara zuba kyawun ƙafafuwansa. Ya fito da ɗayar ma ya sako. Yana mai ɗaga kansa sama ganin inda aka kawo shi. Ya fuskar da iska daga bakinsa. Wani tafkeken estate ne da ke nan bayan villa wanda ya gaji da haɗuwa, domin zubin ginin ma abin kallo ne. Ga motoci cikin parking lot ɗin sama da 10. Ga apartment kusan guda uku. Police ɗin da ya karɓi trolley ɗinsa ne ya ƙaraso cikin girmamawa ya ce, "Sir, bismillah." Haka ya wuce gaba yana bin sa a baya. Har sa ƙarasa babban apartment ɗin inda ya danna wani abu ƙofar ta buɗe ya shiga. Shi ma police ɗin ya shiga tanƙamemen falon da ya gaji da haɗuwa. Domin an yi baje kolin dukiya a falon, komai ya zauna. Ya ilahi, komai na falon ba daga Najeriya ya fito ba. Gaba ɗaya na ƙasar waje ne. Siyasa ne ya buɗe baki ya ce, "Shukran." Ganin police ɗin ya kalle shi ya ce, "Sorry sir, thanks." Police ɗin ya yi murmushi yana mamakin yadda Larabci ya zauna daram a bakinsa, kamar wani balaraben Saudiya. Sannan ya dube shi ya ce, "Za ka yi tafiya." Cikin girmama police ɗin ya amsa masa, tare da ajiye jakar ya fice. Shi kuma ya ƙara karanta saƙon da ya ƙara shigowa wayarsa, sannan ya fara jefa ƙafarsa cikin lallausan kafet ɗin nan, wanda sai da ƙafarsa ta lume a ciki saboda laushi. Ya haura sama riƙe da briefcase ɗinsa. Bayan ya haura sama, na ma wata aljannar duniya ne. Ya ƙarasa wata ƙofa da ke opposite ɗinsa ya danna wani ɗan abu. Take ƙofar ta wangale. Wani luxury room ne wanda komai nasa tamkar gold. Ya ƙarasa shiga ciki, ya ajiye kayan hannunsa kan seat drawer. Ya ƙarasa gaban press ya buɗe ya ɗauko rigar wanka ya ajiye, ya fara rage kayan jikinsa. Sai ya ɗauki rigar wanka ya ɓare wacce ke cikin ledarta, domin komai na gidan nan sabo ne dal, tunda babu abin da ba a zuba a ciki ba. Haka ya shiga toilet domin ya watsa ruwa ko zai jikinsa ya ware kuma ya fito ya yi sallah. A nan Kaduna kuwa, Ruki tuntun ta bar ofis ɗinta domin tun ƙarfe 5:30 ta tashi, shi sa bata san wani da ake toyawa ba. Har DCP suka dawo aka shigar da su mutumin nan cikin kanta aka zaunar da shi. Ga ankwa a hannunsa sai hararsu DCP yake da Sajan Jabir. Su kuwa a jikinsu gaba da idonsu ya kaɗa ya yi jajir. Ita ma budurwar sai kuka take yi. Ƙofar Audu ne ya daka mata tsawa da dole ta sa ta yi shiru. Sai Hassana ta kama bakinta da hannu biyu tana shashshekar kuka har lokacin. Shi kuwa mutumin sai kallon sa yake na tauna lips. Ba taɓa ci masa mutunci ba irin yau. Har shi za a je har gidansa a ɗauko shi ba tare da ya san yayi laifi ba. Sun ko san ko shi ɗin wane ne? DCP ne yau sai ASP Anas alamun su tafi. Ya ce da Sajan Jabir ya shigar da Hani cikin wani ɗaki. Babu musu ya kai ta ya rufe ɗakin, sannan shi ma ya fita aka bar DCP da mutumin. Wanda har sannan an kwaci a hannunsa. DCP ya kalle shi gani yadda yake hararsa ya sa ya dake yana ɗan sassautawa. Gani bai gama tabbatar da shi ne mai laifin ko ba shi bane ba. Ya fi so ya bincike tukunna. Baya so ya masa komai, shi yasa DCP ya ce, "Idan ka shirya amsa tambaya da zan maka, ina so ka amsa min. Idan ka amsa min kuma na gaba kai laifi, a yau zan sake ka ba sai washe gari ba." Har lokacin kallon sa yake ya ce, "Tambayar ka nake." Mutumin ya tsaki ya ce, "Ni kuka saka wa anka ba tare da na san na aikata wani laifi ba? Sannan ku kawo ni ofis ɗin ku ku mun tambaya? Me yana ku yi min tambaya tun yayin da kuka ɗauko ni?" DCP ya ce, "Ai kai ne baka ba mu haɗin kai ba lokacin." Sai lokacin mutumin ya yi dariya rainin hankali ya ce, "Oh, haka ma zaka ce, ofisa?" DCP ya haɗe rai ya ce, "Kai, ka shiga hankalinka, ka sa gaban wa kake kuwa?" Mutumin ya ɗage kafaɗa ya ce, "So, ko a gaban wa nake babu abin da ya dame ni." DCP ya tsaki ya miƙe ya ce, "Idan ka shirya ina da na yi maka tambaya." Ya miƙe hanyar fita. Mutumin gani babu wanda ya san an kawo shi nan, ga ya bai sa gida balantana ya kira ko dadinsa ne. Ko mami ya sa ya ce, "Ofisa, ina sauraron ka." DCP har ya kusa bakin ƙofa ya juyo ya ce, "Me kace?" Mutumin ya ce, "Na shirya sauraron ka." DCP ya wani muskilin murmushi ya dawo ya ja kujerar da ya tashi ya zauna a kai. Yana kallon mutumin. Mutumin ya ce, "Kafin nan ka cire min wannan abin daga hannuna." DCP ya girgiza kai ya ce, "Wannan dokar aikin mu ce. So listen to me and answer my question." Mutumin ya wani haɗe rai yana taune lips. DCP ya ce, "Tambayar da zan maka da farko ita ce, kai ne mamallakin gidan da muka ɗauko ka daga can hayar Rigasa? Ma'ana kai ne mai gidan?" DCP ya faɗa yana ƙare masa kallo. Mutumin ya ƙura masa ido, shi ma DCP kallon nasa yake. Mutumin ya ce, "Me yasa kan wannan tambaya?" DCP ya ce, "Kawai tambaya ne, eh ko a'a." Cikin rashin damuwa mutumin ya ce, "Yes, nawa ne." DCP ya murmushin jin daɗin abin da yake son ji cikin sauƙi. Sai kuma ya dawo serious ya ce, "Amma me sunanka?" Mutumin ya ce, "Me kuma za ka yi da sunana?" "Eh mana, ya kamata na san sunanka." Cikin ƙosa mutumin ya ce, "Abdullatif Sunusi Maitama, wanda aka fi sani da S Maitama."
DCP bisa lokacin da ya waro ido waje bai ce, "Kai ɗan gidan Alhaji Sunusi Mai Tama ne? Wanda na sani nan Kaduna ko kuwa?" Ladib ya ce, "Eh." DCP ya jinjina ka cikin mamaki ya ce, "Amma wanne daga ciki? Alhaji Sunusi Mai Tama wanda ya daina siyasa ko kuma wanda yake kan mulki a yanzu?" Ladib ya ce, "Ba sai na faɗa maka kowanne bane ba, tunda har na faɗa maka sunana. Sai ka nemi wane ne Sunusi Mai Tama a cikinsu." Cikin mamaki da ɗaurewar kai, DCP ya ɗauko waya sai lalubo hoton Shafa ya ce, "Ka san wannan?" Ya faɗa na nuna wa Ladib hoton. Ladib ya tsira hoton Shafa ido baya ko ƙiftawa. Wacce take zaune kan gadon asibiti sanye da blue ɗin hijabi, fuskar ta fito sosai. Domin ta ɗan ciko ba kamar da ba. Ladib ya ɗauke kansa daga hoton ya dawo da ita fuskar DCP wanda ke kallon sa yana karanta yanayinsa ya ce, "Yanzu wannan local yarinya zaka nuna maka ce na santa? To ta ina ma zan santa da zaka min wannan tambaya?" Ya faɗa na ƙara kallon DCP. DCP shi ma har na kallon sa yake bai daga mamakin sunan mahaifin Ladib ba da yake. "To wane ne Sunusi Mai Tama?" DCP ya ce, "No, kawai tambaya nake maka. Kana nufin baka taɓa ganin ta ba ko a wani wuri?" Ladib ya ce cikin ƙosa da tambayar, "Ni ko a mafarki ban taɓa ganin wannan local yarinyar ba, bare kuma a zahiri." DCP ya miƙe ya ce, "Okay, ka yi haƙuri, yanzu dare yayi. Akwai abin da nake so na nuna maka, so ba zai yiwu ba sai gobe. Amma insha Allah idan muka gama binciken mu zuwa gobe, in dai muka tabbatar da ba kai din bane ba, za mu sake ka." To masu sauraro, bari mu dakata nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum.